الله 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 وأنا راقد في منامي.
Kar mu manta, gobe Lahadi 10 ga watan Almuharram rana ce wadda ake azumin Ashura. Yau mun yi na Tasu'a, alhamdulillah, Allah ya karɓar muna. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da rayuwa ta kai da yayi, to mu rayuwar mu ta kai mun yi, alhamdulillah. Allah ka kai ma manzon Allah lada. Kwai yi ibada sai an ba manzon Allah ladatta, ya yi kowa lada duniya. Kwai yi ibada sai an ba Annabi ladatta duk duniya. Ko la ilaha illallah ka ce sai an kai mai lada dan saboda shi ka santa. Sahabbai dai haka, kwai yi sallah sai an ba su lada, kwai yi azumi ko mi kai sai an ba su lada saboda su ka iya abin nan. Shi yasa masu bacin sahabbai yan wahala na, yan wahala na, saboda Allah ya riga ya gaba da su. Wanda Allah ya gaba da shi babu da zakai. Duk ibada da sabon manzon Allah, duk abin da kai na ibada na lada na taimako, sai sun samu lada, saboda su sun ka ce Annabi ya ce in an yi ga sakamako. To mai ƙoƙari mai azumin nan, amma ba wajibi ba ne, amma ana gafarta zunubin shekara guda gaba ɗaya wanda ta wuce. Haka inganta ga hadisi. Sannan irin yau ana lalwata mai iyali har gobe ma. Magana akan cewa wai ba a lalwata mai iyali, wanda son rai ne. Duk malamin da ya ce ba a lalwanta mai iyali ga Ashura, son rai na. Ina gaya muku gaskiya, malaman zamanin yanzu akwai son rai gare su. Abinda a son rai, in dai mutum bai da fahimta abu, ko mallamai ne ko wasu mallaman mallamai ne ba su da fahimta abu, zai ce kawai ba a yi. Yanzu misali, a Sunanul Baihaqi da Abu Dawud da Musnad na Ahmadu bin Hanbal duk sun rawaito hadisai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man wasa ala nafsihi wa ahli yawma Ashura wasa Allahu alaihi fi sa'ir sanati." Duk wanda ya lalata ma kai ne ko iyalai ne ranar Ashura, ai gobe ma a ranar Ashura. Ibnu Abbas ya ce a ko ranar 9 ga wata ranar Ashura ce. Manzo Allah ce sai Allah ya lalata mai tsawon rayuwa ce. Manyan tabi'una irin su Sufyanu Sauri duk sun ce mun jarraba shekara 40, ya ce suna jarrabawa alheri ɗaya su a gani. Magana ga wallahi na gane ta rubuce, ba wuri guda ba, ba wuri biyu ba, ba wuri uku ba, ba wuri huɗu ba, ba wuri biyar ba, ba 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 ba. Kuma wallahi sun ga littafin ga. Sannan hadisin ka matsayin hasanu yake. Kuma ba sai ka ta yi nesa ba, ka ɗauko fiqhu sunna wanga na Sayyid Sabiq, ba ya ka kusa kusa annan ba, wanda duk wani malami ɗan salafiya ne, wane ne wane ne, ya san wane ne a Sayyid Sabiq. Ko shi ka ɗauko ciki ya ce hadisi yana da rauni, amma yuqawwi ba'alhu ba'lan, sashi ya ƙarfafa sashi, shi ne ake cewa hadisi ya zama hasan. Shi ne abin da Alhafiz Sahawi, ɗalibin Ibn Hajar al-Asqalani, ya kwara. Yanzu malam, hadisi hasanun za a cewa ba aiki da shi? Kai da awwa addini naka ne. Malaman da ke cewa hadisi sahihi ne ko da'ifi su inganta su raurana, su suka ce duk hadisi da'ifi ana aiki da shi wajen fadailul al'amali. Bil hasil ma Al-Hafiz an-Nawawi mai Al-Muhazzab gashi akan hadisi da'ifi ya rubuta mana Al-Arba'una Nawawiyya, kuma ya hodi duk duniya. Da hadisi da'ifi ya dogara ya yi shi. Ahmad ibn Hanbal mai Imamu ahli sunna ya ta yi akan al'amur bil hadisi da'if. Al hadisi da'if aqwa indahu min ra'yi rijal. Sannan Suyuti cikin Tadribin Rawi ya ambata ana aiki da hadisi da'ifi kuma bazal amali. Ya ambata cikin Alfiya ta shi ta hadisi. Nawawi a cikin At-Taqrib ya ambata. Uban fannin ilimin hadisi ya faɗi haka nan. To balle ma hadisin nan ya ba da matsayin hasanun. Tsakaninku da Allah, littafan gaba su da su? Wallahi suna da su. Kuma wallahi sun gama maganar ka tamu illa son rai. Amma in rayuwar suna son abu, ko babu hadisi sai sun yi. A ba mu hadisi ko da'ifi na musabaka, billahi alazimi babu shi. In akwai a kawo. Inda manzon Allah ce ku yi muƙabala, ku yi musabaka, a tara yara maza da mata, a cuɗanya su a yi haramun. Ina za a haɗa mata da maza a ce musabaka? Menene musabaka? Ya karanta a aya kaza, wannan yayi kaza, yayi kaza, wannan ta canye, a bata ta. A ina Annabi? Biɗa kawai, mummunan biɗa. Babu.
Hujjar musabaka in akwai, na kalubalanci duk mallamin da adda hujjar musabaka. In annabi ya ko sahabi ko tabi'i ko tabi'u tabi'i ya kawo. Hadisi ma da ya inganta, wa jubbu huznin rasidil qurra'i a anil mura'ina ulil huyala'i. Haka shi Allah wanda cikin bara'i. Duk maka kadiba Shaɗibiya, duk mai karatun Qur'ani wallahi yana da sai Allah ya kode shi. Wallahi duk mai rera Qur'ani da Qur'ani ya hana riya. To duk waɗanda ƴan musabaka in ba su ya tara ba, wallahi duk sai Allah ya kode su. A gaya maka wani ni ce in akwai mai hujjar musabaka shi kawo. Wannan ya zo ya yi, wannan ya ce a bata kaza ta ci kaza, wannan miƙe ana karatu da murya ta gaban maza, wannan ta miƙe ana, amma da son ran su ya to babu hadisi ko da ibi, duk taro suka yi wurin musabaka. In ana magana bid'a cikin addini, akwai bid'a cikin addini kamar musabaka? Akwai bid'a cikin addini kamar musabaka? Auna abin a ina an kai a haɗa mutumin gari kaza da kaza a haɗu a ce musabaka, ina hujja? Ita nika so in gani ko da ko hadisin da ya daidai da na cika ciki namu kata. Wallahi idan ba su daina ta, idan ba su taka ma abin da muke da fahimta da shi birki, sun san muna da fahimta su ban mu, billahi alazimi duk abin da a fahimta su muna roshe ta. Alhamdulillah, ilimin hadisi wallahi mun karance shi, kuma cikin karanta sai muke, kuma mun gane ba alfahari ba la fahara, shukran bi ni'matillahi. An gane ko? Amma duk abubuwan da ake tahuwa ya muka yi galayya suka ce ayi idi ka aje juma'a. Duk so da hujjoji daidai da Ibnu Taymiyya ya yadda ka zo idi ka zo juma'a, amma tun da ransu yato suka aji suna ce ba su maza ba in zahiriya ne. Az-Zahiri Ibnu Hazm a cikin al-Muhalla ya ce wa idza sama idun, wa idza sama idun wal juma'at, idan idi ya haɗu da juma'a, ya ce mi? Yace dole mutum ya zo idi ya zo juma'a. Yace wala bi saha asar bi khilafi zalika, babu wani asar ko magana annabi ko sahabi ko tabi wanda ya inganta akai in ka zo idi baka zo jama'a, in ji Ibn Hazm az-Zahiri. Amma da ya saba mara'ayin su, sun kai ne suka ban magana tai. Annabi ya ce wa inna mujami'una, mu za mu haɗa mu idi da juma'a, in ji manzon Allah, hadisi sahihi. Su sun ka ce a'a, guda za su, suka bar sunna manzon Allah, suka ɗau magana Ibn Zubair. Ana magana annabi, ana magana wani. Wallahi ba sahabin da za a yi magana in an samu ingantaccen hadisi sahihi na manzon Allah, sai dai a ce sahabin ga kila fahimta ta kaza ko kaza ko kaza ko ya fahimta magana annabi kaza, amma saboda son rai suka bar wannan. Sannan duk bayan wannan, so nawa suke zuwa birthday din wani babban mutum a shekarar bana? Gidan shugaban ƙasa ba a yi birthday ba? Ba a yi ba. Wa an kawa? Eh, Aisha matar shugaban ƙasa ba su zo ba, ba a cika ji ba, ba a wasu kuɗin addu'a ba. Annabi ya yi, sahabbai sun yi, tabi'u da sun yi, amma ai ba mu ce don mi sun kai ba, tun yana gidan manya. Eh, so nawa manya, so nawa mutum ya ci siyasa, an ka ce wane ya zama gwamna ko sanata, sun ka zo sun ka kai sai an kai ka kaji an ka ci. Wai a ce wai yara ka su yanka kaji ga mine ne, ga Ashura, duk yara su yanka tsuntsaye su ci. Ba lilwan ko kai ka sai ƴaƴanka ana hana ka, tunda ka dogara da hadisin ƙwallon lilwan ta maka ne da ƴaƴa ne, ka sai musu kaji sun ci. A ce a kawai inda annabi ya ce ba a ci ba. Ina faɗa muku har abada babu mai halattawa da haramtawa sai Allah da manzon Allah. Ko haramta wallahi ƙarya ka in ba Allah na da manzon Allah ba. Ka gane ko? Alhalalu ma jara ala lisani ila yawmil qiyama wal haramu ma jara ala lisani ila yawmil qiyama, hadha hadithun sahihun lil ihtiyaj. Duk abin da an hala, abin da ya gudana ga harshe na in yi manzon Allah har tashin kiyama. Abin da an haram, abin da ya gudana har tashin kiyama. Gida mutum ka ginawa a zo a yi mai liyafa. Siyasa mutum ka cin zaɓe a zo a yanke kaji a ci. Mata ta ka haihuwa a yi menene? Eh, dokta mutum ka zama ko farfesa ya tara mutane a yanke kaji a ci, mun yi ta zuwa. Dokta nawa ya taro? Cikin waɗanda mutum nawa zan dokta cikin su tara mutane ce walima? Ga gaya mini sahabin annabi da dokta. Ko gwada mini tabi annabi tara bikin doktoci an kai kaji an ka ci. Duk wannan bidiyoyi ne aka zo da su, kuma su ɗin su ne ummul haba'isin bid'at. Wallahi taɓa mu sun kai don shira. Kusa dalilin sani ce taɓa musu kai hadisin nan da na bata sun san shi.
Iyaka ka ce ba fahimtar ka ba ne. Ai misali, mun san an ce in ka taɓi al'aura ka arwalla ta kare. Wasu ka ce ba su kare ba, mun san dalilan. Muka ce mu Malikawa ne. Mun san magana akan cewa ruwa ko da iri suna lalacewa ba su lalacewa. Muka ce mun san dalilan mu, mu Malikawa ne. In muka tattara irin matsalolin da suna da yawa, muna kallon ana sallah haka, in za a tashi a lankwashe hannu, babu hadisin da ya inganta ga manzon Allah haka. To irin waɗannan abubuwan mun san su, amma kowane mutum saboda haɗin kai, Ahlus Sunna wal Jama'a, a haɗa kai, abu guda a ƙalubalanta mu ita ce Shi'a. Ita da Allah da manzon Allah bai da ita ba. To tun da zamanin ga 'yan Shi'a su ɓaci sahabbai, su sa baƙaƙen tuwayi, su yanki jiki, yara su ko sun ka samu sa'a suna wani abu mai ɗaukar musu hankali daga Shi'a, shin bai kamata a ƙyale yara ba? To da 'yan Shi'a da ka waƙoƙi yanzu, ka diba markas ɗin Sokoto, ka diba duk kwanan ga yadda suka cika ta suna waƙoƙi da ɓacin sahabban manzon Allah da cin zarafi da komi. Mutanen ga maimakon su mai da hankalin su ga kiran mutane a bar sa babbaƙun tuwayi da kira ga hukuma, kamar da muka kira ga hukumar jihar Sokoto da mai girma gwamnan majalisar mai alfarma sarki musulmi ta taka musu birki daga wanka cibiya tasu da ta'addanci. Maimakon duk malaman ga su yi ta kira akan wanga bala'i, sai a ga sun dawo wai ƴan tsuntsayen da yara ka yankewa su da sha musu kai ƴan tsuntsaye wanda ta kamar ka ce kilabul aulana da sun bari da kai kaɗan ka ce haram na dan baka da hujja ko da idiya, don kai ba manzon Allah ba ne. Iya ka ce bid'a ce, to wace iri ko al'ada? Rediyon da ka shiga da talabijin da social media din da ka shiga kace haramun nan, manzo Allah bai shiga ba, kai ma ka zama din bid'a. In an ce kullu bid'atin dalala, kai ma za ka zama batacci. In an ce kullu dalala bin nari, kai ma ka zama dan wuta. Don bi don addini na ka karanta su a cikin social media. Duk na taɓa faɗin wata magana, zan maimaita ta. Na taɓa faɗin wata magana, zan maimaita ta. Duk waɗanda ka san za su shiga aljanna, in ka ɗebe Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda zai shiga aljanna ɗan bid'a na. Babu mai shiga aljanna face ɗan bid'a. Na taɓa faɗin maganar ka, duk wanda zai shiga aljanna ɗan bid'a ne. Sai wani lokaci in yi muku awa ɗaya akan haka. Duk mallamin da ka sani duniya, wallahi ɗan bid'a ne. Kowane ne shi, ya yi bid'a, ya yi bid'a. Tun wucewar manzo Allah, sahabi Abubakar ya yi kowa. Tun a zamanin sa ya yadda a haɗa Qur'ani, abin da ba a yi zamanin manzo Allah ba, kuma manzon Allah bai ce ai ba, an yi mi bid'a. Amma wajiba don da zo da bai iya ba manzo Allah. Sannan duk wanda ba sahabin Annabi ba, kowane na rubuce ga Qur'ani, don sahabban suna tattara shi wuri guda. Ashe duk wanda ba sahabin manzon Allah ba, in ya ɗauko Qur'ani, ya ɗauko ne abin da an rubuce bila na. Zamanin da an ka rubuta Qur'ani bai da alif, bai da digagga, bai da wasulla, bai da aya aya, bai da hizib, bai da sumuni, bai da rubu'i. Duk gaba ɗaya daga baya an ka to an kai su. A haddasa naqdul mu'allif du'ali, ga sunan dai, aje a diba littafin qira'at, a karanta Shatibiyya. Sannan duk daidai da kai qira'o'in bid'a ne. Qira'a Hafsu, Annabi ne Hafsu? Abubakar ne Hafsu? Umar ne Hafsu? Usman ne Hafsu? Ali ne Hafsu? Hafsu, qira'a Hafs, ce Maliki yawmiddin, a ce kai Hafsu. Maliki yawmiddin, a ce kai Warshu. Kai menene? Ka ce idza ji'a nasrullahi, ko wadduha wal layli, ko wadduha wal layli, ko wadduha, a ce ai wannan Kisa'i yayi saboda ya imala al-kubra, ko wannan a ta menene yayi. Duk gaba ɗaya in ka ɗauko, ko a ce qira'a Bazzi ce, qira'a Susi ce, duk wannan da za a ambata ma sunayen wannan mutanen duk bid'a ne. Zamanin manzo Allah ba a cewa qira'a wani. To halami ne mallamin da ba dan bid'a ba duniya. In ka ɗauko hadisi, Buhari ba annabi ne ba, daga baya ya rubuta shi. Annabi ya ce Buhari in ka tawo rubuta, ya tattaro ya babin bi kaza, ya tarajum na Buhari, Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, wane ne, wane ne, wane ne, duk ba rubutun littafin sun kai ba. Duk annabi ya rubuta, Buhari ya ce ku ansa. Ashe duk malamin da ka sani dan bid'a ne. In ka ɗauko Ibn Taymiyyah, yana cikin manyan yan bid'a duniya. Duk littafin da ka sani ga Al-Majmu' Fatawa nan nashi. Annabi ya ce bai ishi ba fatawoyi na yi ba, fatawoyin da ya ci ko su ma ba ra'ayi ne na ba, billahi lazim wasu duk ra'ayi ne na karanta na gani. Amma ai muna ɗauko fahimtoci ne mu ce ga abin da ce inda ya daidai da malaman da muka ganin lalle muna da cikakken fahimta da su. Ko ba haka ba? Duk ba ra'ayuka ba ne ya faɗa, ba fatawoyi ne ba ne. Al-Muharrar nashi ba fatawoyi ne na a ciki ba, ko aya da hadisi ya kawo ciki. Ai ina da shi ga nan mujallid biyu. Duk malaman da kawa, Zahabi ne, Siyaru A'lamin Nubala ina shi, duk ba bid'a bace.
Tun mallamin da zakawa ya rubuta littafi mujallidi 30, wanga ya littafi mujallidi kaza, wanga ya littafi ya yi 300, wanga duk biɗa ce, amma mai kyau. Ilmin na ya rubuta shi, ilmin tasrifa, ilimin fasaha, ilmin bayan wal badi wal ma'ani, duk minana duk wannan rubuta su ba bidoyi bane. Da sauran duk ilimin kasu ne, kowane ilimi na usul fiqi ne, wani ilimi ne. To hadisin ha har waɗanda kako ilimin hadisi a ce sahihi ko da'ifi ko hasanu ko menene ko menene, tun daga shi su waɗan su Arrama Hurmuzi da har kirkiro shi, ba shi ne farko ba. Wabi ulul Rama Hurmuzi ne ma hakimin yali Abu Nu'aimi, wa Nawawi wa Zarkashi Iraqi, har cewa sun mal khadibu marji'ur rijali man ba'dahu alaihi kal iyali, ha Khadibul Baghdadi mai Alkifaya, har waɗanda na biyo baya ne har.